Al'ummar ƙauyen Tidibala kenan da ke ƙaramar hukumar Isa da ke gabashin Sokoto suke tattara ina su ina su suke yin gudun hijira biyo bayan barazanar da ƙasurgumin ɗan bindiga Bello Turji ya yi musu.
Tana yin dogon bidiyo mai daɗewa.
Eh mana.
Ita wai yankiya take.
Ok, shot take yi. Gaskiya na tana yi.
Kaga motocin musu sun ka saba da wanga.
Eh.
A waɗancan kan sai tarjiya. Akwai ma wasu waɗanda ba da
Eh, amma in na je can gaban gidan Sale ba sai a yan gaba.
Bari duk sai sun gama tafiya. Sannan ku Allah ya tsare.
Kalle na ya kare tanti ne.
Na mashin ɗin?
A na mashin, na motar nan dai riƙa ma Sani. Na?
A ofisa, sami aiki. Allah ya tsare.
A kara masa ko ya
Ya daidai.
A ba har kana cikin tawagar ga. Dogo dogo.
Eh, Sani.
Ah, barka da.
Bari su taka ɗan sa.
We are together. Hey, barka da. Unite. Mota ai, wai akwai wanda ƙirga motocin gaba.
Ban ƙirga, amma na zo yanzu ƙarshe sai na ƙirga su.
Sai in canza ka tsaya isa, amma ka ƙara tsaya baya din.
Baya?
Amin, Allah ya
Ai baran ƙara tsayawa baya. Masar ya wuce? Bisa mashin yake. Ya wuce ina ganin.
Bindiga ce. Wanga ya jarabta. Amma shi jarabta ta mai tun da akwai wanda ya baro mota can dole.
Yanzu haka? Cikin Isa ɗin? Da kaya?
Eh, kai ga kai kamar ɗaukar su kai ƙasa. Dogo!
Kai, haji ƙauyen wani abu.
Wurin motocin mana.
Laina ne.
Cikin motocin mana.
Kai, ku gyara mu wuce.
Ire-iren waɗannan lamura dai na ci gaba da baiwa al'ummar Najeriya mamaki, a ce yadda ɗan bindiga saboda yana taƙamar yana riƙe da makami ke nuna iko ga al'umma da izza, har ma ya ba su umarnin tashi daga garurukan da suke rayuwa, ba tare da jami'an tsaro sun ɗauki matakin gaggawa na kawo ƙarshensa ba.
Abin da muka sha cewa ne shekara da shekaru, waɗannan abubuwan ba wani sihiri suke buƙata ba, kuma ba wani dabo suke buƙata ba. Waɗannan 'yan bindiga babu inda ba a san inda suke ba. Amerika ta taso tun daga Amerika ta zo na ne masallata ƙasa ainihin iyaka cikin Nijar, iyaka da ruwa wuri. Ta zo ta ɗauki mutumin ta wanda an ka sace, an kai garkuwa da ke. Balle ainihin mu da annan ne cikin Najeriya, ƙauyukanmu da garuruwanmu da duka hulɗa ta yadda muka yi cikin garuruwan ne muka yi ta inda 'yan bindiga suke kara kaina. Babu wani abu sabo, babu wani abu bako. Wajibi ne gwamnati ta san cewa wannan al'amarin ya kamata a tsaye da shi, kuma wajibi ne a kudace. Duk idan za a yi wannan waɗanda 'yan bindiga koyaushe, babban mataki na farko shine wajibi ne a samar da dakaru masu isa ta ƙarƙashin dokar ta ɓaci. Masu isa da duka inda waɗannan al'amura ake gudanar da su na 'yan bindiga. A tabbata akwai dakaru isassu waɗanda za a sa cikin awa 48 an shiga ko'ina. Ma'ana aikin shi wajibi ne a yi shi bai ɗai.
Anya gwamnatin Najeriya na da zuciyar wannan aikin da kake magana kuwa?
Domin To, ba ta iya bai ɗai, amma akwai akwatunan zaɓe waɗanda ake kaiwa kowace mazaɓa bai ɗai, kuma a yi zaɓe bai ɗai, kuma lokaci bai ɗai wanda aka buƙata. Amma su kare al'umma ba a iya yin su bai ɗai. A jiya.
Na'am.
Ka fahimta ko? Wajibi ne a yi shi bai ɗai. Ai kaga sulhun da aka samu irin su Kankara, su Ɗan Musa, su Sabuwa. Ka gane ko? Su Jibiya da sauransu. Duka yasa ƙananan hukumomi waɗanda ake da iyaka da su, jihar Kano da Katsina, ya tayan ma Kano da hankali, domin ainihin su sun ɗauki cewa Katsina ta yi sulhu da su, Kano ba ta yi sulhu da su ba. Sulhun da suka ɗauka ai da su, ai wani wuri ne aka yi sulhu da su, ba bai ɗaya aka yi sulhu da su ba. To ina ai sulhu da kai ka kashe mutane, sai ka hita mutumin da aka gaba gare ka, ka dawo da baya gare ka ka kashe shi, domin huskar ka gaba take ba baya ba. Ba daidai ba ne. Duka waɗanda abubuwa wajibi ne a ɗauki waɗan bai ɗai, a tasan ma al'amarin bai ɗai, saboda gudun ainihin a tsallake ai wani wuri, domin irin yadda ni maka bayani, dajin ba marihi gare ba. Tun daga ƙasar Libya ya taso, shine ya kewaye Najeriya, ya yi ma Najeriya jijiya. Kuma babu inda an kasa wani sanke wanda aka shiga cikin dajin ko abin da ya bullo cikin dajin ana gani. To ta yaushe ne, ta yaya, yaushe ne kuma 'yan ta'adda za su karewa cikin waɗannan dazuzzuka na arewacin Najeriya ko arewa maso yammacin Najeriya? Babu lokacin da za su karewa.
Kai hala, ya sunanka?
Sunana Usman.
Kai magana sosai.
To, sunana Usman.
Usman wa?
Usman Musa.
Wane gari kenan?
Bungudu.
Cikin garin Bungudu?
Cikin garin Bungudu.
To, hala ina ka hito aka kama ka?
Ni na hito daga Dikko.
Daga Dikko aka kama ka?
Eh, na zo za ni komawa gida.
To, ya to a wajen ku wa ka sani wanda za ka iya gai?
A wajen mu to na san yayana Shamsu.
Shamsu.
Eh.
Ubanku guda da shi?
Eh, yayana ne.
To, ya daidai.
Lallai.
To kai fa, ya sunanka?
Sunana Mustapha.
Mustapha.
Mustapha Dauda.
Wane gari kenan?
Minna.
Cikin garin Minna?
Eh, Gwada ba. Ƙauyen Minna, Gwada.
Goda. To, daga ina ka hito aka kama ka?
Daga Dikko.
Dikko. Duk gari guda kuka hito?
Eh, nan muka shigo mota ba. Dikko Junction.
To aikin me ka tafi can?
Nan inda zani?
Can da inda ka hito.
Da wajen mamata nake da yannena can suke.
To, hala suna can.
Suna can.
To wa za ka iya gai wanda ya san ka ɗan wajen ku?
Murtala, yayana ne.
Gidanku guda da shi?
Uwanmu ɗaya da shi, uwanmu guda.
To kai fa mai gida, ya sunan?
Shehu Usman.
Shehu wa? Kai magana sosai.
Wane gari kenan? Cikin garin Mahara?
A ƙauyen Mahara.
Wane ƙauye kenan?
Na ce na Karni.
Na Karni. To wane kake iya gayi ɗan uwanka wanda ka sani?
Ina gaida Musa.
Musa.
Musa da Sama'ila.
To yanzu nan inda kuke, kuna cikin daɗi kuke koko dai cikin me kuke a nan?
Ba mu cikin
A ina magana daɗi.
Ku yi magana sosai.
Ba magana daɗi.
Ina magana daɗi.
Ba daɗi ko? To yanzu ya kuke so 'yan uwanku?
Su taimaka mana.
Su taimaka.
Mai ta muka fita. Mai ta muka nema su taimaka mana. Su kawo mana ɗauki.
To yayi.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu.